إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بايا هكا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda yau muna 26 ko a ban ji ba, 26. To muna 25, mu ɗauka 25, in yayi kuskure kenan sai mu gyara. Ga watan Jimada Thani, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 7 ga watan 1 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Insha Allah ta'ala ana jin mu daga masallacin STM a wannan gari namu na Maradi, inda muke karatun littafin wanda yake mana bayanin babbar ibada wanda bayan la ilaha illallahu ba wani abu a musulunci da yake da muhimmancin wannan ibada, wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ya ce wa yuqimu sala wa yu'tu zaka. Yace Allah ya aiko ni in yaƙi mutane har sai sun shaida ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sai sun yarda ni manzon Allah ne, ya ce kuma sai sun tsayar da sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya aika sahabban shi irin su Ma'az wani wuri su yaƙi mutanen, ya ce abu na farko da za ka yi shine ka kira su kansu bauta ma Allah shi kadai, su yarda ni manzon Allah ne. In sun karɓi wannan sai ka yi musu bayanin sallah. Muna fahimta yan uwa? To sallah ibada ce wadda take mahi girma bayan la ilaha illallah a cikin wannan addinin namu na musulunci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da yake bayanin manya-manyan kafurai abubuwan da za su a yaƙe su, sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa bakin da suka bar sallah a yaƙe su. Ɗan uwa, ba sallah ba, malaman musulunci suka ce in kuka shigo gari kuka ji ba a kiran sallah a wannan garin, ko da suna sallah ya halitta a yaƙe su. Kun ga kiran sallah ma kaɗai abu ne wanda yake mai muhimmanci. To muna karatun littafin babban malami shine Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Shine littafin shi mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha. Siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi, kamar kana ganin wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wanda a karatun da muka yi kadai, na san duk wanda muka fara wannan karatun tare da shi da ni mai karatun, mun gyara abubuwa da yawa cikin sallan. Kuma mun ga mutane da yawa wanda kana kallon sun san sallah, ashe ma ba su san sallah ba. Ka gano mutane da yawa shirme suke da hayaniya cikin sallah kuma da sunan sallah. To dan uwa, me kake tsammani bayan an sauke wannan littafin da kai? A shi yasa taken karatun namu shine karatun hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da su, su ne kaɗai zama lahiya ga musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan kuma ina kyautar zaton shine darasinmu na 16 ko? Satin da ya wuce muna har yanzu inda malam yake ce mana ina ne ya kamata mutum ya sa idon shi lokacin da ya kabbara harama a cikin sallah, sannan kuma da nutsuwa a cikin sallah. Malam ya ce wa ƙala sallallahu alaihi wa sallam, lallai manza Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa ya ce wani ha an salasin, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana abubuwa guda uku. Ya ce nuqratu ka nuqratu dik, mutum ya yi sallah kamar tsatsagen zakara, irin abin da Bahaushe yake ce ma tsatsagen kurciya. Mutum na sallah Allahu akbar Allahu akbar sami Allahu liman hamda Allahu, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana wannan sallah. Annabi ya ce alaikum bisakina, ina horonku ba sallah ba, in kun taho yin sallan ma ku taho a nice, ba ita sallan ba. To dan uwa, me kake tsammani ita sallah? Sallah ma an ce in za ka yin ta ka taho a nice, to ita sallah kenan ha. Kenan nutsuwa ta hi waccan ko? To shi yasa wannan uwayen namu da suke kaga mutum malam yayi sallah, sallar baki ɗaya bata wuce minti 3 minti 4 ba, amma sai ya minti 10 minti 20 yana jan tasbih. Yo kai da baka gyara farilla ba dan uwa, a ko ba ku lura irin abin da mutanen mu suke yi ba? Zaka ga sallar yayi ta shafshaf, amma kuma wai ya komo ce yana wani lazimi na banza da nawahi, na banza da nawahi mana, saboda asali ga abin da Allah ya farlanta ma baka yi shi ba, ka komo kan wani abu wanda Allah bai farlanta ma ba. Baka ba matarka abinci ba, ka biyo mata da hoda ka ce ki sha ki kwalliya, ta ce ka hauka ce ko? A to annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi hani da irin wannan sallar, sallar da babu nutsuwa ciki. Sai ya ce kuma wa iqa'ika iqa'il kalbi, sannan annan Muhammad sallam ya hana zama irin zaman da kare ke yi. Shine ai muka yi bayani wancan satin ko, mutum ya buɗe ƙahon shi haka ya zamna saman kan mazamnan shi a cikin sallah, annabi ya hana wannan. Sai ya ce kuma waltifati kaltifati ta'alabi, da kuma mutum mai waige, mutum mai wasa da idanuwan shi, mutumin da bai nutsuwa a cikin sallah, annabi ya ce kamar dila. Za ka ga mutum na sallah yana waige-waige, za ka ga mutum na sallah hankalin shi bai ga sallah. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam di ya hana wannan. To kaga me ake so in mutum ya zo a sallah dan uwa ya nutsu? Mun karanta a baya, duk lokacin da ka nutsu ka sa huskarka ta fuskanci alƙibla, Allah yana zawa ya haɗa huskar shi da taka. Haka nan ne, matuƙar bawa bai kauce ba, to shedan zai zo ya yi ta saƙa ma abubuwa da yawa, kalli kaza can, i kaza can, i kaza can, saboda mi kana kaucewa sai Allah ya jaye ya baka wuri. Malam ya ce wannan hadisi Imamu Ahmad da Abu Ya'ala su suka rawaito shi. Yace wannan hadisin sahih, mutum ya diba sahih targhib hadisi mai lamba na 556. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaqul, Annabi rahama tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa salli salatan muwaddi'an ka annaka tarahu, ko kai sallah irin sallah ta mai ban kwana, kai sallah kamar kana ganin Allah. Shine muka ce yanzu misali sallah mai ban kwana, ha mala'ikan mutuwa ya zo ya yi tsaye ce ida sallar mutahi, ya za a sallan nan? A ina ji duk wata aya da ka iya nan sai ka kawo ta. To dan uwa, yanzu ka yi sallah a zahar ko mun yi sallah a zahar, menene ke ba mu garantin an yi na asar da mu? Babu shi. Kenan kun ga da mu ne ake mi sallah kamar masu ban kwana. A yini dole sai an samu wata sallah ka yi ta, wata sallah baka yi ta ba. Za a wayi gari an yi azahar da kai ba a yi la'asar da kai ba, ko an yi asuba ba a yi isha'i da kai ba, ko an yi magariba ba a isha'i, ko an yi isha'i ba a yin asuba. To haka rayuwar za ta hiya. Shi yasa annabi ya ce to duk in ka zo sallah dan uwa, ka ɗauka wannan sallah ita ce ta ƙarshe a rayuwarka. Ka ɗauka daga wannan sallar ba lallai ka ƙara yin wata sallah ba. To me zai hana ka kyautata ta? Shine ya ce dan uwa ka yi sallar nan kamar kana ganin Allah. Yace in baka ganin shi fa innahu yaraka. Yace fa in kunta la tarahu fa innahu yaraka. Dan uwa ka san in baka ganin Allah, shi Allah ne yana ganin ka. To yanzu dan Allah in kun lura da yawa daga cikin wasu yadda suke sallah, shin wai sun yarda Allah yana ganin wannan sallar da suke yi? Za ka ga mutum in ya shigo masallaci babu kowa, ka ga ya yi sallah minti ɗaya minti biyu, ka ga yana sallah yana waige-waige, wannan ko ya yarda Allah yana ganin shi? Kuma ɗan uwa ka ɗauka Allah ne zai sa ka gaba ya ce sallar ina rubutawa in ga kayi daidai. To shi Allah da kana da shi Allah subhanahu wata'ala da kana ganin shi da baka ganin shi yana nan wurin, kuma yana kallon abin da kake. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Shi Allah subhanahu wata'ala babu wani abu da zai ɓoye mai cikin wannan rayuwar. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Jangadi ma bai ɗauka Allah subhanahu wata'ala balle kwana. Kaga mutum daga ya kai goshin shi ƙasa kamar an kunna wuta, zaka ga ya ɗago. Daga mutum ya yi ruku'i zaka ga ya ɗago. Zaka ga sallah samsam babu nutsuwa ciki. To wannan ba mutumin da ya dace ka bi sallah ba ne in ba lalura ba. Kawai matuƙar ka ga limami bai nutsuwa cikin sallah, ka tahi inda ake nutsuwa shine daidai. Dan ibada kace kake sawa cikin haɗari, rayuwarka ce kake tallawa cikin matsala. Sabida mi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa awwalu ma yuhasibu bihi al-abd yawm al-qiyama as-salah. Abu na farko da Allah subhanahu wa ta'ala zai ma bawa bincike a ranar tashin alkiyama ita ce sallah. Dan uwa, abinci sai ka tantance wanne zaka ci, kaya sai ka diba wanne zaka sawa, salula wannan wadda ba komi ba sai ka tantance wace ce zaka ɗauka ka a baka mai matsala. Amma sallah kowa kake bi saboda ba ta da muhimmanci wurinka. A mota ba kowace mota kake shiga a tuƙa ka ba, ba kowace likita ka yarda a kai ka ba, ba kowane magani ka yarda ka sha in ba ka da lahiya ba. Amma sallah kuma kowane direba bi kake, saboda ba ta da kima a wurinka. A ko ba haka nan ba ne bayan uwa? Wallahi ya kamata mu binciki kanmu kahin Allah ya bincike mu. Gaskiya wani da muke bi sallah san babu nutsuwa cikin sallar shi. Saboda mi? Kana yi ruku'i zaka ji ya ce sami Allahu liman hamida, kana kai goshin ka ƙasa sujada zaka ji ya dago, babu nutsuwa. Dan uwa, limamin da kake bi sallah bai nutsar da karatun shi ba ma, me kake tsammani wasu nau'in gaɓoɓi cikin sallah? A alhamdulillah rahmanir rahim maliki, babu nutsuwa cikin karatun. Ko kuma in ya kaji sallah wadda ake bayyana karatu yana bayyana wa lahiya lau, Sallar da ba a bayyana karatu ko rakawoyin da ba a bayyana karatu, ka ji daga ayi shiru kawai ka ji ya ce Allahu akbar. Wannan mun sha bayani, matsala ce wadda take al'umma ta haɗa cikinta. Daga an zo sallar da ake bayyana karatu ka ji ustazai suna ta maƙe murya suna karatu, amma daga an zo rakawoyin biyu da ba a bayyana karatu, da ka ce Allahu akbar, kahin ka ya a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, kawai sai ka ji ya ce Allahu akbar. To wai ya karanta Fatiha shi kenan, in ya karanta ta bai karanta ta ba yadda ya karanta ta a bayyane. To dan me ya bambanta ta can da nan? Duka wanda kake karanta ma Fatiha guda ne kuma yana jin ka. Koko ya ce ma in ka bayyana ya yi shi sama ga in ka yi asirci. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wata'ala ya san abin da muke ɓoyewa kuma ya san abin da muka bayyana. Wajibi ne kowa daga cikin mu ya tambayi kanshi. Haka in muka zo sallan nafila, za ka ga malam mutum sallan ba mu ma mai da sallan nafila sallah ba, ban mai da ta sallah ba. Kawai za ka ga mutum yana sallan nafila shaf shaf ya ida minti 1 minti 2, wai da kame magana sai ya ce ai nahila ce nake yi. Eh lallai nahila kake ba nafila ba. Ko ba haka ne suke cewa ba? To kai nafilar da aka ce za a gyaran farilla da ita kuma ka wargaza ta. An ce wagga in ta samu matsala waccan za a ɗauka ta yi gyara, to kai ka lalata ta. Ita ma wani in baka ba ta muhimmanci ba. Shi yasa daga ka zo ka ga mutum ya kabarta sallah ka bi shi, kaga samsam ba iya sallah ba, sai ka sallame ka yi baya, ka koma kawai ka yi sallar ka. Malam Anas Tofik ya ce sun dawo daga suna ɗalibai na Jami'atul Islamiyya, ya ce sun dawo ko daga ina sun tsaya restaurant ne, sun ci abincin restaurant sun dawo. Ya ce sai suka tsaya su yi sallah. Ana nan kawai ko da aka zo ana a daidaita sahu, kawai wani mutum sai ya shige gaba. Ko da ya shige gaba, karatun suratul Fatiha kaɗai ya fara yi, sai suka shi bai iya ba. Duka mutanen da kenan kowa sai suka shaye, suka koma suka yi sabon sahu. Hatta shi liman in ya kauce, ya ce sai da ya ga sai ya ga su kaɗai ne 'yan Afirka suka yi saura. Ya ce ashe duk duniya ba mai ganin ɓanna ya ƙyale irin ɗan Afirka. Shi Balarabe ko iƙama ka tada ba ta tadu ba, zai ce wani ya sake iƙaman na a yi sallah. Mu ha sai ha ba ka gani malam yadda muke da shi, abokina ne ya tada iƙama kuma in ce ba ta yi ba. Koko hatta suratul Fatiha limammai da yawa ba su karanta ta daidai. Wani tun harko sai ka yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, kaga yayi banna. In ka ce alhamdu, lafazin hamdu in wancan ba godiya ke nihi ba, rogajewa ke nihi. Alhadam, rogajewa da asara kake cewa su tabbata ga Allah. Sai ka ce alhamdu lillahi, alhamdu ka kawo hawun in nan sannan ka gode ma Allah. In ka ce alamin, ba ubangijin halittu ba kake nihi. Muna fahimta? Sai ka ce alhamdu lillahi rabbil alamin, sannan ka ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin da ya halittu baki ɗaya. Sai ka ce arrahmanir rahim, ba arrahmanir rahim ba. In kai haka rawun innan duk ka sauke musu shadda, baka isar da saƙon da ake so ka isar ba. Kuma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya raba suratul Fatiha biyu tsakanin shi da bawan shi. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawana ya gode mu. In ka ce arrahmanir rahim, Allah ya ce bawana ya jinjina mini. Maliki yawmiddin, ya ce bawana ya tabbatar mini da abin da na tabbatar ma kaina. Iyyaka na'budu, ba iyyaka ba, kuma ba iyyaka ba. In ka ce iyyaka kayi kuskure, in ka ce iyyaka kuma kayi kuskure. Shi yasa wallahi mutane da yawa nan suratul Fatiha inda suke rina ba su iya ta ba.
Hana cikin masu jan sallah. Iyyaka iyyaka na'budu, ba na na'budu, ba na bidu ba kuma. Iyyaka na'budu, sannan kake nihin Allah kaɗai kake bauta ma. Ya baka mamaki shekara kullun so 17 kake roƙa Allah ya shiryar da kai, kuma har yanzu ka kasa barin abin da kake bari. Yau inda kake roƙon ne kake rogajewa. Tun farko maimakon ka ce alhamdulillah ka yaba Allah, ka zage shi. Ana alami na halittu, kana alamin na azaba ko na wani abu can daban. Annabi ya ce in ka ce iyyaka na'budu, ya Allah kai kaɗai nake bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai. Mutane diya sai kai suna cewa nasta'in nasta'in ko nastaqin, duka ni wannan na ji shi. Sai ka ce mi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sannan na taimako yake yi. Kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Sai Allah ya ce haza baini wa baina abdi, wannan tsakanina ne da bawana, wali abdi ma sa'ala, da haka bawana roƙi abin da kake so, abin da ka roƙa yanzu naka ne. Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da ni hanya miƙaƙƙiya, ka shiryar da ni hanya madaidaiciya, ka shiryar da ni hanya wadda take ita ce zaɓaɓɓa. Da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da sahabban shi wannan aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatatafaraqa bikum an sabili. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wani zane, ya ce kun ga wannan zanen dogo shine Siratul Mustaqim in. Saman zanen dogo sai ya tare tare haka haka, muna fahimta, yayi zane haka, to sai ta wasu hanyoyi haka. Yace wannan miƙaƙƙen shine Siratul Mustaqim in. Yace nan kuma wannan haka da kake gani, to kowane hanya da ka gani shedannu ne suke kiran mutane kan wannan hanya. Wani sai ya kira ka yana cewa yana kiran ka kan da'awa na Shi'a, ɓata ce. Wani yana kiran ka kan da'awa na Tijaniya, ɓata ce. Wani yana kiran ka kan gargajiya, ɓata ce. Wani yana kiran ka kan mu'tazilanci, ɓata ce. Wani yana kiran ka kan sufiyanci, ɓata ce. Wani yana kiran ka kan ash'ariyanci ko jahamanci, ko kuma wani yana kiran ka kan kowane abu, ko wani yana kiran ka kan a zo a yi da'awa na wahdatul adiyan ko wahdatul adiyan, shine a gama addinan nan namu su zamo guda. Ka ji shedanin malami wai ya hito ya ce wai ƴan uwanmu sun yi sallah kwanan nan, wai ƴan uwansu, to ƴan uwanku ne, mu ba ƴan uwanmu ba ne ba. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya. Ko ba haka nan ba? To shi ya ce ƴan uwansu ne, Allah ya ce kuma kan mulke sa ƴan uwa. Ai babu komi, mu yanzu ana maganar labusan nuno ake cewa komi ne, wai zancen ƙasa, zancen ƙasa a yi, amma wallahi ba mu da alaƙa da duk wani wanda ba musulmi ba. Kuma na rantsi da Allah ko yanzu dama ta ba da, ko ya shiga musulunci ko mu yaƙe shi ya zama ƙarƙashin mu yake. Eh, dole duk wani musulmi ya sa wannan akan shi. Yau ƙasa hauka ce, ƙasan ma da sun yi mu moriyarta kuma su ne ‘yan kaɗan cikin mutanen. Duk wani abu na jin daɗi ƙasa sun yi mu cin ribar shi. Mu gaban za mu ba ga musuluncin ba, mu ba ga ƙasar ba, mu ba ga al'adunmu ba. In ana zancen ƙasa a yi zancen ƙasa, amma daga an zo zancen addini to addini kuma addini. Eh, ko ba haka nan ba? Dole musulmi sai sun samu wannan kishi na addini. Allah ya ce mushrikai najasa ne, kaji kana tsantsanin su, kana kyamar su. Amma kaji malamai suna wai a bar ce ma wa'ancan kafirai, yau me za a ce musu?
A? Me za ka ce musu? Ku ba na amsa. Ba su da wani suna sai shi. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun. Goge wannan ayi. Dukkan da wannan, goge wannan ayi. Kuma kai yanzu da baka yarda ba a ce mu in kahuri. Allah ne ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Kai yanzu kana da Allah uku ne. To me hukuncin wanda ya yarda da Allah uku ne? Kahuri ne. Kai yanzu kana da kahuri dan uwanka ne. Ko ba haka nan ba? Wai ka ji yana cewa a'a ku zo mu haɗa kai, mu haɗa kai aimi. Aimi. Ƙasar ta jima bata wace ba kaf inta in dai ka amma Allah shirka ne. Ƙwarai da gaske. Dole mutane sai sun bayyana wannan ha. Yau ina amfanin ƙasa ta zauna lahiya ka mutu ka shiga wutar jahannama? Babu shi. Allah ya ce takadu samawati wal ardu ko takadu samawati yatafattarna. Wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake cewa kaburat kalmatan takhruju min afwahihim, ko ba haka nan ba? Sama tana kishi, tana neman taɓanɓaro, ƙasa hankalinta ya tashi saboda an jingina ma Allah ɗa. Kai yanzu wai da ana maganin ƙasa sai ka yarda a jingina ma Allah ɗa? A? Ko ba ku gane me nake ni wai? Wai ana to zai malam mu haɗin kanmu guda ne. A zo a bi Allah subhanahu wa ta'ala, a bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda ya kira mu kan wannan, mun san ya kira mu kan a haɗa kai kuma ka a zamna lahiya. Amma duk wanda ya ce mu musulmi mi wani abu koma bayan wannan, ya san ba haɗin kai ba sunan shi. Sai dai in ya hi ƙarhin mu a matsayin shi na shugaba, in abun ba shirka ba ne ba mu yi mishi biyayya kan shi. In kuma ya saba mu addinin mu, mu ce ba mi, dukka kashe mu duk guda ne. Da ka kashe mu, da ka bar mu da ranmu, in lokacin mutuwar mu yayi sai mu mutu. Kuma kaso in an kama ka kai mai da'awa ba kaskanci ba ne gare ka, izza ce, ɗaukaka ce. Kashi in an baka kai mai da'awa ba gare ka farau ba. Na sha baku misali ko wanda suke manya-manyan malumai, hatta wanda ya zo da addinin ba a ƙyale shi ba. Saboda irin wannan tsinanniyar da'awar ce Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafiruna, ta cewa wai kai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda abin ya zama haka, mun ce a bauta ma Lata da Uzza, kai ka ce ba haka ba, a bauta ma Allah shi kadai. To yanzu ka ɗauki wani rana ka tafi ka bauta ma Lata da Uzza, mu ma mu hidda wani rana mu je mu bauta ma Allahnka. Sai Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun, ka gaya musu ku wa'annan kafiran, la a'budu ma ta'budun, bazan taɓa bauta ma abin da kuke bauta ma ba, wala antum abiduna, haka kuma ba za ku taɓa bauta ma abin da nake bauta ma ba. Ƙarshe Allah ya ce mi lakum dinukum waliya dina, ka riƙe kahurcin kai, ya riƙe musulunci na. Shi musulmi ko ina ƙasa ce gare shi. Sharrin turawa ne, sharrin demokrasi ne ya raba mu. Za ka ji ana kashin ɗan uwanka musulmi Nigeria, saka ce a 'yan Nigeria ne ake kashewa, kamance musulunci ya haɗa ku, ƙasar ta jima ba ta kece ba baki ne, ka dama ai guda ce. To musulmi sai sun samu wannan kishin. To turawa sun gano in suka bar ku da wannan za ku yaƙe su. To ya za su yi su raba ku da shi? Yanzu sai a rarraba ku. Sai aka ce ita Niger Faranshi ta ɗauka, Nigeria Ingila ta ɗauka. Kaga tun yaran ku an raba ku. Ko ba haka nan ba? Nigeria suna Ingilishi, ko kuna yin mi? Faransai. Communication ɗinku ya bambanta. Da sunan kuma addinin ku guda. A? Kuna ganewa? To shi yasa musulmi, shi yasa ai wasu bayan Allah da Allah yake matsa su alkiyama, wai mi ya hana ku ku bauta ma Allah? Sai su ce mi kunna mustada'afina fil ard, ai mun kasance ai karhin mu. Sai Allah ya ce mi alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, shin ƙasa Allah bayarwa ke gare ta ba? Dan mi baku ta wani wuri? Annabi Muhammad sallam da aka addabe shi Makka ina tahi? Madina. Ko ba haka ba? Shi yasa daga wani kirista ya rabo kusan ka yana ai a kore tura, aka ce in muka kore su saura ku. An ce kuma yanzu kuna son ku kawo tashin, to tashin hankali a cikin shi ake ana Kai gabanka a hito a cikin tashoshinmu na musulmi wai a rinƙa cewa wai ana taya murna wai Allah ya aihu. Ko ba ku gani ba? Wai a samu shaiɗanun malamai wai su je wai su wakilci wai gwamnati, wai suna taya kiristoci murna. Ka san menene wannan murna take nihi? Ka yarda Allah ya aihi ɗa fa. Ka yarda Allah ya aihi ɗa. Ka ƙaryata qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shikenan, saboda ana magana ƙasa kai sai a raba ka da imaninka. Wallahi kakka yarda. Abin takaici, abin ban haushi, kaga an zo ana harakar bori. Shi yasa kuka ji wancan magana, ashe ba nan ba wannan karatun ba ne muka yi. Yanzu gashi gwamnatin nan alhamdulillah abubuwa suna tahiya ko. To wai ina ɓangare na musulunci? Wayan sai wani ya ce min malam ana zuwa, na ce kai da Allah dakata. Ana zuwa, na ji ana zuwa. Menene gwamnatin ta fasa ciki? Ba abin da ta fasa. A shi musuluncin ha sai a ce ana zuwa. Kuma su wane suka yi addu'a ƙasar ta zauna? Wani ubangijin ne aka roƙa, na 'yan bori ko na bokaye ko na kiristoci ko na musulmai? A su wane ne suka yi ta alƙunutu ƙasar ta zauna lahiya? Kawai yanzu shikenan tun da turawa sun bar magana yaƙi shikenan kuma an mance da musuluncin. To wallahi bala'in da zai biyo baya in ba a gyara ba yahi na turawa, tsakanina da Allah. Ƙwarai da gaske dole sai an gaya ma al'umma gaskiya. Dole dole. Shi yasa ita wannan da'awar da kuke kallo ba ta bar kowa ba, kowa ne ba ta bari ba. In dai za ka ga yin gaskiya to dole kai ma da kanka za ka zo kan wata ɓanna wadda kake kuma dole ka yi bayaninta. In ba haka nan ba duk ka gama wa'azin Allah dunkule ka ya wuta da kai. Ƙwarai da gaske. Musulmi suna ta'adda Allah ya zaunar da ƙasa lahiya, ƙasa ta zauna lahiya. To shugaban ƙasa, Allah nan da muka roƙa, addinin nan da muke ai ka sa an ce ka turban na fursan musulmi ne ko? To ina namu? Kun ga ai har kokowa ba a bari ba ko? To ina namu? In kuma kokowa ta hi namu muhimmanci, nan gaba daga matsala ta samu a kira 'yan kokowa su yi ta kokowa ƙasa ta zamna lahiya. Ko ba haka nan ba? Amma saboda me an cire mana kishin addini sai zamana ba mu jin zahin wannan abu. An cire mana kishin addini. Kaji wai su wancan wai kokowa ma da ake yi. Nan da aka ce za a bama ba mai har wanda baya sallah ba ko ma yana sallah ba. Ah, saboda me yana tsoron bom ta zo ta fashe da shi ko? Ana addu'a ka ji ana amin ana kuka amin amin. Ah. To shikenan yanzu kana kallon an ida, to azaba Allah ta yi tasu wallahi. Azaba Allah ta yi tasu. Shi yasa na ji wani malami yana huɗuba yana cewa wannan gwamnatin matuƙar bata ma malamai komi ba, malamai su ɗauki mataki nan gaba duk bala'in da ya zo su ce ya cinye kowa. Sun ƙi ba su addu'ai, sun ƙi ba su. Kalli han mawaƙa an ɗarme magindi. Kai Nijar kwaci na balo ya yi malami ha, ɗan kokowa ya yi malami ha, kuma daga ƙasar ta lalace a ce su yi addu'a a zauna lahiya. Kadiba ba ana tura soja ba, kaji wallahi yawan soji ba shi ke sa ƙasa ta zauna lahiya ba, ƙarhin makamai ba shi ke sa ƙasa ta zauna lahiya ba. Haba malam, Allah da ke da mala'iku duk sai ya aiko a kwance bindigogin naku kaf ku halba su ki tashi. Wallahi ba ya taimake sahaba annan Muhammad sallallahu da mala'iku ba ana yaƙi. To amma musulmi ba su damu ba. An yarda education physique APS tana da mahimmanci alakwal. An ɗauki mushe dan ya koya ma yara wannan abin, amma ba a yarda ilimin addini yana da mahimmanci ba. Sai ƙasa ta lalace a ce a zo a yi adda a zamna lahiya. Ku kira mushe ne APS su yi ta guje-guje, ƙasa ta zauna lahiya. ‘Yan balo suna da ɗarmin gindi, mawaƙa, karuwai, kowane ɗan iska an ɗarme mai gindi yana shashancin shi. Har ‘yan moɗi, yanzu baka ga masu wannan ba har da nesa hal ake gwado masu har ‘yan bori ko.
Ba har ƴan bori wani da gaske.
A wani abin da abin mun ce to biyo ni bakin gidan kawo wani cikin mota kan da
A ba littafi eh.
Mota gare su mota kan da kake gare gidan kawo.
To da Allah yanzu jama'a, kai yanzu ka ɗauka a ce ku ne kuka yi kokowa gwamnati ta zamna. Misali, mutum ya hito yana neman takara, kuka kashe kuɗinku, kuka ɓata lokacinku, aka zaɓi wannan gwamnatin. Yanzu da gwamnatin ta zamna sai ya mance da ku, da Allah ya za ku cewa? A to Allah muka yi ta roƙo ya zauna da ƙasar mu Nijar lahiya. Yanzu gwamnatin ta zauna mun mance da shi. A to ƙurar da za ta biyo baya Allah kiyaye in ba a gyara ba. Shi yasa an yi shiru ha, ko kuna gane me nake ni? An yi shiru, kuma lokaci ne na ku hito ku gani. Ai gwamnatin ta gane kuna da fawa, ta gane kuna da ƙarfi. Na rantsi da Allah, malumai wallahi in suka hito suka ce amma gwamnatin nan zanga-zanga sai ta sauka, wallahi sai ayi. Ina muku rantsuwa, kuna kallon ana ta an waye ko, wallahi daga malumai sun zuwa akala, wallahi sai an yaki wannan gwamnati. Haba malam, malamai su ne kaɗai suke da wannan fawai. Duk wani ɗan siyasa da zai tara ka sai ya biya ka. Malami ne za a ce ana wa'azi ka ga wuri ya cika kuma bai baka ko dala. Allah ya tuso ƙe ka gaba sai ka zo kuma sai ka saurara a gai kuma ka yi kabbara, ko ba haka nan ba? To kasi kallon wai a'a, malaman sun san me suke yi, wasu daga cikinsu. Ga ya Association Islamic can sai ku ce to yanzu ya kamata a bambance mu da yan bori, a gane ba guda ba ne, Allah ya hina su. Ko ba haka nan ba? Musulunci ƙarƙashin al'ada fa yake, da yan bori da wani waye duka guda ne, minister guda ne ke gare su. In ba haka nan ba, mu muna jiya ma al'umma tsoron abin da zai biyo baya ne. Mutane asali ba su san haɗarin da ke da kwai ba cikin shirka. Kaji Allah ya ce takadu samawati wal ard, sama tana neman ta tsage, tana neman ta faɗo kawai saboda an ce Allah yana da ɗa. To ga 'yan bori, ga wasu sun ce kowa Allah, ga wasu sun ce Allah uku, a ga wasu sun ce Uzairu ɗa Allah, wasu sun ce Isa ɗa Allah, amma kuma duk kun zira musu ido. A zo a yi tsari, ai an ce laicite ko, to kowa ya addinin shi, to mu musulmi a bar mu mu yi addinin mu yadda musulunci ya karantar da mu. Kuma dan Allah adi kai yanzu mutanen nan inda suke da bawa suna barin musulmi. Yanzu a France miye dokar da suka sa kwanakin can, haramun ne mace ta sa dan kwali ko hijabi. A hijabi haramun ne mace ta sa shi. Babu musulmi a can? Akwai musulmi. Me yasa? Saboda suke da fawa ce, suna da ƙarfi. Mu kuma ƙasan mu ce, kuma an ce gomiya tara da tara mu musulmi ne, amma ta'asar da ake yi ta ba ta musulunci. Har yanzu ya ishe mu mu gane ɗan kokowa ya yi malami. Wani malami ka taɓa ji an ce gwamnati sai ka je ka ce musabaƙar duniya, duk da musabaƙar ka je ka ce musabaƙar ka dawo ba a ma san ka zo ba. Ka je ka yi karatun ka ƙasashen duniya ka shigo ƙasar ku ba a ma san ka yi ba, saboda mi? Musulunci ka karanta. Akwai yiwuwar nan gaba Nijar a rasa malamai, saboda mi? Malaman an gano ba kowa ba ne su. Saboda me? Kai yanzu ka lura malami shi ba kowa ba ne cikin al'umma. Mi kaga ana yi? Wani malami ka taɓa ganin gwamnati tana misala? An ce wa'in malamin ya dage yana karantar da mutane, amma mu shi APS ma biyan shi ake. APS ta yi karatun Qur'ani ne? A to kaga sai ya ce ga inda ake biya, bari ya tai shi ma ya koyi APS in koyi wani abu. Wa ke sai ya zama malam? Ba mai son ya zama malam. Saboda me? An gano malaman wai ba wa'ansu ba ne a wurinsu. Shi yasa kuka ga muke biya ma ɗiyanmu ɗaruruwan kuɗi su yi karatun lakwal, amma fa makaranta da inda suka samu su tahi. To da wannan karatun ne kuma za a zama malamai wanda za a riƙe mutane.
Wasu abubuwa in kana bayanin su kana jin haushi ƙwarai wallahi. Kuma duk mai kishin addini dole ne ya ji haushi. Wa alaikum salam.
Sai ta aka maka malaman association Islamic sai yin sallar idi kenan kawai da gyaran aure, bakin abin da suke yi kenan. Ba su fitowa su yi ma gwamnati bayani irin wanga lokacin wanda ya kamata a ce, tunda yanzu kowa ko mutum kowa tsoron Allah ya san addini ne, malamai su suka makasa kai hidima. Bai kamata kuma a bar su baya ba.
Yau wannan association Islamic in to ni dai ban taɓa jin wani abu da gwamnati ta yi ba ta ce suka ce sun baranta da shi. Kuma aikin su ne, tunda su yanzu gwamnati take ba kuɗi, duk wani abu na musulunci su wayan ma da mutane kai. Cikin malaman da suke cikin association nawa ne suke karantar da mutane? Sai dai a yi ta ba su kuɗin da motoci. To shi yasa kuma ba su iya gaya ma gwamnatin wani abu wanda yake ba daidai ba. Yau alman ma gyaran shi suke, suna da yin wani abu ba. Ba abin da ke sa mutane su zama lahiya ina a ɗar mai zuciyarsu da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau ina amfanin ka gyara mace almanta tana bibiyar bokaye? A alman ya gyaru.
Zai sake musu.
Kuna kallo ana karuwanci cikin gari, kuna da fawa da za ku ce ma gwamnati ta takaita wannan abun in ba ta hana ba. Koko kuna nan kuna kallo ana ba a diyariya da bata yi dizitan ba, ba a muta armi, amma ga yara nan suna karuwanci wanda ba su kai dizitan ba, kuma kun zara ma abin ido. Shi yasa ni wata addu'a ma in kaga Allah ya amsa sai ka ce ba ma saboda wasu malaman ba, saboda wasu bayan Allah wanda ba su taka kara suka karya ba kawai. Malam ya ce ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, in kai baka ganin shi to ka yarda Allah subhanahu wata'ala yana ganin ka. Yace wa yaqul annabi Muhammad sallallahu alaihi yana cewa ma min ri'im tahduruhu salatul maktuba, babu wani mutum da zai zo sallar farilla fa yuhsinu wudu'aha, ya kyautata arwallata, wa khushu'aha, da nutsuwa cikin wannan sallai, wa ruku'aha, da ruku'inta, illa kanat kafaratun lima qablaha min az-zunub, har sai ta kasance ta zama mai abin da zai kankare mai zunuban shi wanda suka wuce. Yace malam ya'ati kabira, matakar bai je mi ga manyan-manyan zunubai ba. In kai sallah azhar, yanzu la'asar tana jiran ka ko? To yanzu in ka tahi kai sallar la'asar, duk zunuban da kai tsakanin azhar da la'asar Allah ya yahe ma, matakar ba ka faɗa cikin rabka rabkan zunubai ba. Muna fahimta yan uwa? Ina ji wancan satin ma ainihin ne muka tsaya. Bari mu ƙara to. Sai ya ce wa zalika daharu kullu, wannan kuma yana ɗauka zamanin mutum ne baki ɗaya. Duk in yayi sallah, duk in kayi sallah, duk sallar da ke da kwai tsakaninsu da wannan kafara ce. Amma ka ji in ka kyautata arwallai, ka nutsu a cikin sallah, in ba kai ba, kana da wannan, ba ka da wannan. Malam ya ce wa qad salla sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi khamisatin, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi sallah fi khamisatin, shine da wata riga laha a'lamun, shine malam sai saki lamba huɗu ƙasa, sai ce saubu khandin au saufun mu'allam, ya ce ko riga wadda aka ɗinka da gashin busashe, muna fahimta, ko kuma riga wadda take mai flare, mai ado. To shine ai sai ce amma gashi na ai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce laha alamun, riga wadda take ɗauke da ado, shine kamar wani zane. Sai ya ce fa nazara ila a'lamuha nazratan, annan Muhammad sallallahu alaihi yana sallah sai idan shi ya kai zuwa ga wannan flare ɗin. Sai ya ce falamman sarafa, lokacin da ya ida sallah, ƙala, sai annan Muhammad sallallahu ya ce izhabu bi khamisati hadha ila Abi Jaham, ku ɗauki wannan rigar tawa ku kai ma Abu Jaham. Wani sahabi ne wanda shi ya ba annabi kyautar rigai. Muna fahimta, riga ce ya gani mai kyau mai tsada, sai ya ga duk duniya babu wanda ya kamata ya sa wannan riga irin malaminsu, sai ya siyo sai ya kawo mishi. Annan Muhammad sallam shi kuma yana sallah, sai wannan rigai Adan nan da ke gare ta sai ya ɗauki hankalin shi har ya kalli wannan adan, ya bar kallon inda ya kamata ya sa idanun shi kenan ko. Ana sallah mai sallah ya cire rigai, ya ce da Allah ku zo ku ɗauki wannan rigar ku kai ma Abi Jaham, shine wanda ya bani wannan rigai. Ya za a yi? Sai ya ce mi wa'tuni bi anjaniyati, ku ce mishi anjaniya shine malam gashi shi ma ya fasara, sai ya ce mi kisa'un ghalizun la alamu fihi, shine bargo aburuha mai kabri wanda bai da ado tattare da shi. Muna fahimta? Sai yake cewa ku kai mishi sai ku ce ya bani wannan wanda bai da adan. Me yasa? Yace fa innaha alhatni anifan an salati. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce saboda kun ga wannan adan da ke ɗauke da wannan rigai ya sa ido na ya dan kauce ya kai gare shi. Wa fi riwayatin, a wani riwaya ya ce fa inni nazartu ila alamiha fi salatin, ya ce fakada yaftunani, ya ce wannan idanuwa na sun kai ga wannan adan da ke gare ta hatta kai kamar ta fitine ne. To wannan riga in na ci gaba da sallah da ita zan ci gaba da wannan kallon adan da ke tattare da ita. Shi yasa malumai suka ce duk riga da take ɗauke da ado ko zane-zane ko rubuce-rubuce bai dace ka kai sallah da ita ba. In kai ba ta ɗauki hankalinka ba, za ta ɗauki hankalin wanda ke bayanka ko kuma kusa da kai. Muna ganewa? To dan uwa, in annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi haka, me kake tsammani mu da ba shi ba? Filar inda desan da ke da kwai rigai, zanen da ke ɗauke da rigai, annabi Muhammad sallam ya ɗauki idanun shi yana sallami sallah ya ce da Allah akai mai ya bashi wata wadda ba ta da zani. To yaya? A da Allah so nawa zaka ga an shigo da riga masallaci wadda take da rubutu misali, shedan ya kwallafa ma ka karanta wannan rubutun. A so da yawa har ma ka matsayin ayin ruku'i a dawo daga ruku'i ka ci gaba daga inda. La haula wala quwwata illa billah. Ko tafi, ai shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce bai dace a sa wani abu mai ado ba a cikin masallaci wanda zai ɗauka hankalin mai sallah. Haka ko cikin ɗakunan mata da suke sallah bai dace su sa abu mai ado ba. Kun san me yasa? Wannan abun kin sa kadir kadir cikin ɗaki, kina tsakar sallah sai shaɗe ce kalli kadir inda kin yi da filasan shi kin kai shi wuri kaza, kai a sha almuwar in ma inda wuri kaza kika maida ta, har sai ki matsu ki ida sallah ki gyara shirin ɗakin naki. A Ka'aba ma annabi bai yarda da wannan ba. Shi yasa muka ce har mantar da ake sawa yanzu, hatta wannan abin da ake sawa na a kashe waya bai dace a sa shi nan ba, saboda me? Zai ɗauki hankalinka ka ga me ake so a ka ga salula ce aka makurwa, amma shedan yayi ta nuna maka karanta me ake nihi. In kai dan makaranta ne mai koyon ta da baki, kai ta mi haka mance menene ake, sai an ce Allahu akbar ka taho da gudu, kana cikin sallah amma hankalinka bai ga sallah. Da Allah yanzu wannan kai da kanka a yanzu ka gane ba daidai ba ne, ko annabi bai bayani ba ko? Haka ko kai ne ka sa riga wadda take mai ado, zaka zo adon sai ya shagaltar da kai daga wannan sallar. Gashi annabi Muhammad sallam ya haɗu gare shi, ko ba a gane ba? Kam wallahi shaddan nan ashe zanenta yana da kyau ha, kai ta daga sallah. Ko Allah kyauta. Malam ya ce wannan hadisi Imam al-Bukhari wa Muslim wa Malik su suka rawaito shi, wa huwa mukharrajun fil Irwa. Malam ya ce ya takhrijin wannan hadisi a cikin littafin shi mai suna Irwaul Ghalil, hadisi na 376. Yace wa kana li Aisha tawban fihi tasawurin mamdudan ilaiha sahawatan. Ai an ce Aisha ta kasance tana da mi wani kamar labule A cikin ɗakinta. Shine ai as-sahwatan in malumai suka ce gashi nan mamala ya fasara ashe. Yanzu menene ke raba ɗaki da ɗaki? Suka ce kamar ina takanga yanzu in aka ce ɗaki ciki da falo ne, me ke raba shi? Wannan mir inda ke tsakaninsu ko? To Aisha sai ta ɗauko wani kamar rido misali ko kashmir ta sa shi a matsayin ya raba mata ɗaki, kun gane? Amma kuma sai ya zama yana da tasawiri, yana da zane-zane, kamar yana da hotuna a tattare da shi. Muna ganewa? Sai malam ya ce fakana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli ilaihi. Annabi Muhammad sallam ya kasance in ya zo sallah a cikin ɗaki, wannan abin yana fuskantar shi. Kuna ganewa? Ka zo sallah cikin ɗaki, ya zama na gabanka an sa wani abu wanda yake mai kyalkyali, dole zai ɗauka hankalinka. Daman shedan yana neman ya kawo abin da zai ɗan kautar da hankalinka ko yaya. Ai mun gani mun karanta baya ko? Saboda mi yana son ya haɗa ka da Allah subhanahu wa ta'ala. To balle ga abu an kawo. Kalli kuma ga annabi, saboda ya sa riga wanda take ɗauke da zane-zane a cikin sallah, ya ce yana ida sallah ya cire rigar ya ce za ta shagaltar da shi. To Aisha tana da wannan. Annabi Muhammad sallam in ya zo sallah yana fuskantar wannan abun, faƙala sai annabi Muhammad sallam ya ce akhirrihi anni, Aisha ki cire wannan abin daga gare ni. Me yasa? Yace fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'rudu li fi salati. Yace wannan zane-zanen da ke da kwai tattare da shi duk ina sallah, annabi Muhammad sallam ya ce yana fuskantar wannan abin, yana kaman na sa shi gaba ina kallo a cikin sallah, don haka ban buƙatar wannan abin a ƙauratar da shi daga wurina. Muna fahimta? Sai malumai suka ce gashi nan malam ya saki lamba ƙasa, me yasa annabi Muhammad sallam bai ce a cire wannan abin ba a yayyaga shi, sai ya ce a janye shi daga wurin shi? Suka ce to zane ne, wallahu ta'ala a'lam, ya ce zane ne wanda yake ba cikin zane ba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Shine mi ba wanda ke da kwai hotunan mutane ba ne ba, ko hotunan wasu abubuwa masu rai. Mun gane? Kenan sai ya zama na wasu shibkoki ne mai amman suna shagaltar da mutum in ya sa su gaba lokacin da ya zo sallah, sai ya ce a janye. Suka ce sabida da abu ne wanda Allah ya haramta, kamar da ke da kwai hadisai an mun sani barkatai ko wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taɓa tahiya, ya dawo daga tahiyar, Aisha da ta ji mijinta zai tahowa mitayi, sai ta nemo wani labule, wani rido mai kyau, sai ta sa don ta tarbi mijinta. Yana zauwa, yana sallamowa, ko da ya kalle shi sharan shi ya ɓaci. Sai ta ce na tuba ya Rasulullah, mi na yi in gyara? Ka ji matan ƙwarai. Da yake shi ba ɗa ba ne ba, bai san ya ne na samo shi ba, amma kaga nasa yana zawa ya ɓata rai, ko ba haka nan ba? Amma da yake matan kirki ne, shi yasa ba mai zagin sa Aisha ya gama da duniya lahiya, ko ɗan gidan wane ne. Wallahi ba za ka taɓa taɓa su ba ka ji daɗin rayuwa, ko waye babanku, saboda Allah ya gama yarda da su. Ko da ta ce haka, shine malam Bahaushe ya ce matan na tuba ba ta rasa mijin arme. Kaji ko da ta gara annabi ya ɓace, dan kai daɗe na tuba mi na yi in gyara. Annabi ya ce wannan ridan a cire shi. Me yasa ya Rasulullah? Saboda a ɗauke akwai hotunan tsuntsaye tattare da shi. To Allah kyauta, mu yanzu ba hotunan tsuntsaye ba, gidanmu kake zuwa ka iske mun yi kadir kadir, wai ka ga mutum wai tun yana sarmai yayi tankiyo, wai ya kawo hoton shi cikin ɗaki ya kafa. Wataƙila akwai hoton shi da matar tashi tun suna soyayya, ya rungume ta an kawo an liƙa. Duka wannan ba musulunci ba ne, kuma wai suna sallah ciki. To Allah kyauta. Kenan ina kallon yau ma karatun namu nan zai saurarawa ko?
Sabida a ban ji ba. Wa kana yaqulu, yawa annan Muhammad sallam ya kasance yana cewa la salata bi hadrati ta'ami, babu sallah. To ko da mun zo ku tuna mun wannan hadisin wanda yake ɗauke da surorin nan, akwai bayanai ciki da yawa. In mun samu dama insha Allah sai mu yi bayani dangance da hukuncin hoto ma a musulunci, wanda shi ma ai za ku ji ana ta takaddama ko. Wa kana yaqulu, annan Muhammad sallam ya kasance yana cewa la salata bi hadrati ta'ami, babu sallah ga duk wanda ya sa abinci a gaban shi. Shine malam Bahaushe ya ce ci yana gaban sallah. Eh, kana jin yunwa ta kirki, kuma ga ladan can kaji ana ƙarƙamata salati ƙarƙamata sala. Abin da ke daidai shine malumai suka ce zaka aje abincin, zaka aje sallah ka ci abincin, saboda ita sallah ana so a zo ma Allah a nice. In ba haka nan ba sai ka yi asara. Gaban za ka zo sallah ba ha'a ida sallah baka da nutsuwa, sai haɗa miyau kake, kana ta haɗa miyau. In liman ya jawo dogayen ayoyi ya rinka baka haushi, ga tuwonka can tun da zahi kai ya huce. Amma in ka ci abincin sai ka zo sallah a yaya a nice. Muna fahimta yan uwa. Haka kuma ya ce wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Haka kuma da mutunan da yake mace da hadisai guda biyu, me hadasi kamar hitsari ko kashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan mutanen guda biyu babu sallah tattare da su. Mutunan da ga abinci gaban shi da mutunan da yake jin hitsari ko kashi sun mace shi, ya mace su sai yayi sallah. To kaga a nan ma za mu zo mu ji shin wai in mutum ya yi haka ya rasa sallan ne kwata-kwata, ko wani nau'i ne na sallah ya rasa. Abinda muka karanta ne dare Allah subhanahu wata'ala ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yahe mana. Muna adda Allah subhanahu wata'ala ya zamna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa muna adda Allah subhanahu wata'ala ya yaye mishi. Ya Allah muna roƙonka kai gafara ga uwayenmu ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah duk musulmin da ke da wani buƙata na alkhairi ka san shi, ka san bukatocin shi, ya Allah ka biya mishi. Ya Allah duk musulmin da ke da wani buƙata na sharri akan koma wane ne in yana shiwa Allah ka shiryar da shi, in kuma bai shiwa Allah subhanahu wata'ala ya yi mana maganin shi. Kenan insha Allah inda akwai mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji an yi kuskure za a iya yi mana ishara. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.